Wallahi kowace ba asiri to bai hada daidai ba. Kowace ba asiri to bai hada daidai ba. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alheri. Yau sirrin mallaka zan bayar da idan Allah, sirrin bismillahir rahmanir rahim. Yau aikin ta nan ya biyo kuma yana yi bijahi manzon Allah. Amma duk wanda ya yi shi ba kan auren yarinya yake so ba, Allah ya isa. Ban taɓa ba da sirri na faɗa haka ba, amma yau duk wanda ya ji sirri na ya ji na yi wannan magana, to wallahi zai yi mamaki. Duk wanda ba auren mutum zai ba, ko ba mijinki bane, ko ba wani abun da ɗinki bane, ki tashi ka mallaki yarinya dan ka je kai wani abun da ita, wallahi Allah ya san baka ba, kuma ko kai ba zai ba. Amma wannan sirrin na mallaka ne na yankan shakku, kuma ba kokonto cikin shi, kuma da yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aka jarraba zai yana yi, na mallaka ne, na mallaka ne. Amma kafin nan, dan Annabi Muhammadu, kai share, kai wa Annabi salati, shine ya ta ɗaukar sirri. In baka samu dama ka yi sharing ba, to ka ɗau sirri ka jarraba zai yi, an baka saboda manzon Allah. Wannan sirrin na mallaka ne, mujarrabin la shakka bi, in ka aikata zai yi bijayi manzon Allah. Sannan zan dawo ta kanku wanda komin yin sirri zaka ga su da dama ma suna yin aikin bi. In yanzu na gefen su ma zai yi aikin, wallahi su ko sun yi ba zai ba. In yanzu za su sha magani na gefen su ya sha, su ko sun sha ba zai ba. To ku tsaya, wannan sirrin ko da zuciya da kuka yi zai yi bijayi manzon Allah. Za ka samu ganyen tumfafiya guda uku, ganyen tumfafiya guda uku. Yadda ka ga na yi bismillah na buɗe kowace mimu, nan za ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. A jikin wannan ganyen tumfafiyar za ka rubuta wannan bismillah rahman rahim. Mimun ɗin da na rubuta nan za ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Amma ana zuwa jikin tumfafiyar, jikin tumfafiya za ka je, ba in wannan ganyen da in ka sa sunan za ka naɗe shi ne, ka yi kamar laya, ka naɗe shi guda uku, kowanne ka sa suna a ciki, sai ka naɗe. In ka naɗe su kowanne laya guda daidai, sai ka je jikin wannan tumfafiyan, tushen ta kenan, sai ka haka can ƙasa haka samu jijiyanta, sai ka yi niyya. Amma kafin ka saka wannan layan za ka yi wurin wannan: ahamun sakakun halakun yasu, ahamun sakakun halakun yasu, ahamun sakakun halakun yasu. Za ka yi wuridin shi 101, za ka yi wuridin shi 101. Bijahi manzon Allah, duk yadda ka mai da kasan wajen nan ka rufe, kowane ne ka gama da shi, in dai ba zuwa aka yi aka cire wannan layin ba, ba zuwa aka yi aka cire wannan ganyen tumfafiya ba, amma mallaka ta haɗu. Ganyen tumfafiya ne guda uku, sai wannan bismillah, kowanne guda ɗaya ka sa suna, suna wanda za a mallaka kawai. Da ka je ka haƙa rami ka samo jijiyan ka saka, kar ka tashi sai kai wannan wurin ahamun saka kun halakun yasu. Na ba ku saboda manzon Allah, kuɗin ka ba zai samu baka ba. Kauna ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda da Allah insha Allah. Wannan sirrin yana yi, amma ba sai Allah ya yarda. Eh, sai Allah ya yarda. Eh, asiri gaskiya ne, amma sai Allah ya yarda. Wannan haka yake ne. Kowa fatan alheri. Ga sirri na an bayar. Zan ba ku namba na ta wasu. In abu kake buƙata dan Annabi, direct kawai kai magana ga abin da kake so a yi ma, ba abin da zai gagara da ikon Allah. 08100713901, ma'ana 08100713901. Wasu ya manzon Allah, huta lafiya, a sharing da Allah.